Ɗan majalisar tarayya a Najeriya ya kafa tarihi bayan ya sanar da cewa ba zai sake tsayawa takarar majalisar wakilai a 2027 ba. Ɗan majalisar daga jihar Sokoto ya ce ya yi hakan ne domin baiwa matasa dama, inda ya ce Najeriya na buƙatar sabbin jini. Honorable Abdulsamad Dasuki ya ce wannan mataki sadaukarwa ne domin ganin an samu sauyi a siyasar Najeriya. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. A wani mataki da mutane da dama suka bayyana a matsayin abin koyi a siyasar Najeriya, ɗan majalisar wakilai ya sanar da cewa ba zai sake neman tazarce a 2027 ba. Honorable Abdulsamad Dasuki da ke wakiltar mazaɓar Kebbe da Tambuwal a jihar Sokoto ya ce ya yi hakan ne saboda matasa. Hakan dai yana cikin wata sanarwa da ɗan majalisar ya fitar a shafin Facebook a ranar Lahadi 26 ga watan Oktoban 2025. Dalilin Honorable Dasuki na janye takara. Dasuki ya bayyana cewa wannan shawara tasa sadaukarwa ce ta ƙashin kai domin baiwa sabbin jini damar shiga majalisa. Ya ce hakan zai ba su dama su kawo sabbin ra'ayoyi da samar musu da kuzari ga tsarin dimokuraɗiyyar Najeriya. Najeriya tana buƙatar haɗin kai da sadaukarwa. Bayan shawara da iyalina, shugabanni da abokai, na yanke shawarar ba zan tsaya takara a 2027 ba. Wannan ba don gajiyawa ba ne, amma don gina makoma mafi inganci. Ni ma har yanzu matashi ne, amma na zarce shekaru 40 da muka sanya a matsayin iyaka. Idan muna son gaskata maganganunmu, sai mu nuna hakan da aiki. Wannan ne sadaukarwata, a cewar Abdulsamad Dasuki. Honorable ya sha ruwan yabo bayan ɗaukar matakinsa. Matakin Dasuki ya janyo yabo daga ɓangarori daban-daban, inda mutane suka bayyana shi a matsayin sabon salo a siyasar ƙasar, kuma ɗan siyasa da ya sanya lokacin da ya dace ya ja gefe. Dasuki ya fara siyasarsa tun shekaru 14 da suka wuce, wanda ya fara da majalisar jiha, majalisar tarayya da majalisar zartarwa ta jiha. Ɗan siyasar ya gode wa al'ummarsa, abokan aikinsa da kuma jagoransa, Sanata Aminu Waziri Tambuwal, saboda irin goyon bayan da suka bashi. Sannan ya ƙara da cewa, ga al'ummata, na ɗauki amanar ku da girma, ga matasa kuma, lokaci ya yi da za ku ɗauki matsayinku, ku tsaya da ƙarfin hali, gaskiya da hangen nesa. Ina son in bar tarihi mai kyau a siyasar Najeriya, tarihi na shugabanni masu sanin lokacin da ya kamata su ba sabbi dama, a cewar Honorable Dasuki.